الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Juma'a ce da ta daidai da 11 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama na da shekara 1439, daidai da ranar da muke karatun littafin Al-Mujtaba da aka fi saninta da Sunanun Nasa'i, wallafar Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib, Allah mu ɗauke sarki ya saka mishi da alkhairi. Idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata mun shiga babi na biyu, muka karanta hadisi na biyu a cikin wannan babi. Insha Allah za mu maimaita wannan babin, sannan sai mu ci gaba da karanta hadisan da za su biyo baya. Al-Imam an-Nasa'i ya ce babu siwaki idza qama min al-layl. قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم وقتيبة بن سعيد عن جرير عن منصور عن أبي وائل عن حذيفة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يشوس فاه بالسواك. Wannan Nasa'i ya ce babu siwaki idza qama min al-layl, babun da yake bayani akan ainihin aswaki idan ya tashi da daddare. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da daddare yana yin ainihin aswaki. To mun yi bayani tun a babun farko cewa idan malaman hadisi suka ce a bab, suna nufin wata mashiga ne wanda za ta ma bayanin ainihin abin da suka kulla na jumlar da take biyo baya. Misali yanzu nan da Imam Nasa'i ya ce as-siwaki idza qama min al-layl, aswaki idan ya tashi da daddare. Kaga wannan bab din da yake nufi yana nufin ga wata mashiga wanda in ka shiga za ka samu bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake idan ya tashi da daddare. To lafazin as-siwak, Laraba suna da fuska biyu wajen ainihin tantancewa. Akan ce as-siwak ana nufin yin aswakin da kanshi, yin aswakin da kanshi. Sannan sukan ce as-siwak suna nufin ainihin itacen aswakin, ma'ana shi zatin aswakin da kanshi. Kenan ana suna cewa asiwak suna nufin aikin, akan ce kuma asiwak ana nufin ainihin wato shi itacen aswakin. To al-Imam Muhammad al-Adam al-Ethiopi yake cewa idan aka ce babu siwaki idza qama min al-layl, babu siwaki idza qama min al-layl, ana nufin shi yin aswakin ake nufi da lafazin asiwak. To a nan ba sai an kaddara komai a wurin li'irabi da ma'anar jumlar ba, ta fita. Amma aka ce asiwak ana nufin ainihin itacen aswakin, to akwai mudaf da za a ainihin kaddara. Babu isti'malu siwaki idza qama min al-layl, babin da yake bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake amfani, yake isti'malin, yake amfani da ainihin aswaki idan ya tashi da daddare bayan ya ainihin farka daga ainihin bacci. To wannan duk bayanai ne wanda malaman lugha suka yi, wanda al-Imam Nawawi Sharafuddin Abu Zakariya ya tattauna ainihin wannan mas'ala. Idza qama min al-layl, wannan idza din ainihin shartiyya ce, sai dai mansub ne ala zarfiyati zamaniyya, ala zarfiyati zamaniyya. Lokacin da Annabi ya farka daga bacci, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga bacci, a lokacin ne Annabi yake ainihin ɗauko aswakin shi yana yin aswakin. Ma'ana yanzu kai ma lokacin da ka farka daga bacci sai ka ainihin ɗauki aswakinka sai ka fara yin aswaki. Wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka babun akwai zaka iya ka ce babun ka yi li'irabin shi a matsayin khabar ne na wani mubtada mahzuf, sai ka kaddara shi ya zama haza babu siwaki idza qama min al-layl, haza babu siwaki idza qama min al-layl. Sannan zaka iya kuma wannan bab din ya zama yana da ainihin fatha, ka ce ainihin khudh baba siwaki idza qama min al-layl, Khudh baba siwaki idza qama min al-layl, sai zama khudh fi'lu amrin ne wa fa'iluhu damirun mustatir fihi wujuban taqdiruhu anta. Khudh anta baba sai zama maf'ulun bihi mansub wa huwa mudaf, as-siwaki mudafun ilayhi. Idza qama min al-layl, idan ya ainihin farka daga bacci, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To shine ainihin al-Imam an-Nasa'i ya ce akhbarana Ishaq ibn Ibrahim, malamin mu Ishaq ibn Ibrahim ya ainihin ba mu hadisi. Ishaq ibn Ibrahim cikakken sunan shi kenan dama Ishaq ibn Ibrahim, amma an fi sanin shi da Ishaq ibn Rawiya. Ishaq ibn Rawiya alkunyar shi shine Abu Yaqub. Abu Yaqub kuma ainihin aboki ne kuma sa'a ne ga al'imamu Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal az-Zuhali ash-Shaybani. Sa'an shi ne wanda ya rasu jata 241. Al'imamu Ahmad ya rasu jata 241. Ishaq ibn Ibrahim ainihin abokin shi ne sosai, ta yadda aka ga hatta fatoyi na fikihunsu yana zuwa ɗaya. Hatta fatoyi na fikihunsu galibi zaka ga an ce ainihin Ishaq ibn Ibrahim ya ba da fatawa akan kaza, al-Imam Ahmad ya ba da ainihin fatawa akan kaza. Kuma malami ne na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, ainihin malamin shi ne, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman Bukhari, wanda shi ne ma ya zaburar da shi akan ya tashi ya rubuta ainihin Sahih al-Bukhari. Wa Qutayba ibn Sa'id, da ainihin malam Qutayba ibn Sa'id, malam Qutayba ibn Sa'id, Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif Abu Raja'in al-Baghlani, amintacce ne shi ma, fiqa ne daga cikin manya-manyan malamai. Kuma mun yi bayanin cewa shine malamin farko na al-Imam Nasa'i, wanda al-Imam Nasa'i ya karatu a wajen shi shekara 1 da wata 1. Al-Imam Zahabi ya yi wannan bayani a cikin Siyar A'lam an-Nubala da ya zo ainihin tarjamansa. An Jaririn, daga al-Imam Jarir, duk sun samo hadisinsa daga al-Imam Jarir. Ma'ana shi Ishaq ibn Ibrahim ya samu wannan hadisi daga Jarir, shi ma Qutayba ibn Sa'id ya samu wannan hadisin daga Jarir. To akwai wata fa'ida wadda al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa a cikin Fathul Bari cewa duk lokacin da aka samu irin wannan, malamai guda biyu suka ba malami hadisi daga mai riwaya guda ɗaya ko daga malamin su guda ɗaya, to an zo karanta isnadin ana kaddarawa, sai ka ce akhbarana Ishaq ibn Ibrahima wa Qutaybah ibn Sa'id kilahuma an Jaririn, kilahuma an Jaririn. Kaga wannan kilahuma din zai zama ainihin marfu'un ne bil alif li'annahu musanna. Ibn Malik yana cewa bil alif al fa'il musanna wa kila idza bi mudmalin mudafan wasila kilta kaza ka sunani wa sunatani kamnaini wa ibnataini yajriyani wa takhlufu al ya har zuwa ƙarshe. Da haka sai ka kaddara Ishaq ibn Ibrahim wa Qutaybah ibn Sa'id kilahuma an Jarir, duk sun samu ainihin hadisin su daga Jarir, Jarir ibn Abdullah ibn Qurt, ibn Abdullah ibn Qurt ɗaya ne daga cikin manya-manyan alƙalai ainihin a ƙasar a garin Rayu, kuma ya zauna a garin Rayu, sai dai ba a garin aka haife shi ba. Ad-Dabbi al-Kufi, mutumin ainihin ƙasar Kufa ne, mutumin ƙasar Kufa ne. Su kuma shi kuma Jarir ainihin ibn Abdul Hamid ibn Qurt, shi kuma ya ce an Mansur, daga ainihin malaminsa Mansur ibn al-Mu'tamar ibn Abdullah Sulami, Mansur ibn Mu'tamar ibn Abdullah Sulami Abu Attab al-Kufi. Malam Mansur ya kasance daga cikin manya-manyan malaman da ba sa yin tadlisanci, kuma suna karɓar hadisin su ne daga ainihin fiqa. Shi kuma ya ce an Abi Wa'il, daga ainihin al-Imam Abu Wa'il, al-Imam Abu Wa'il Shaqiq ibn Salama al-Asdi. Shi kuma ya ce an Huzaifa, daga Huzaifa ibn al-Yaman, Huzaifa ibn al-Yaman wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ainihin shine sahibu sirr Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka bayanin cewa shi da kanshi yana cewa kana nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Sannan hadisi ya tabbata a Muslim inda ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da Huzaifa ibn al-Yaman duk abin da zai faru, duk abin da zai faru har zuwa tashin kiyama.
Annabi ya sanar da ainihin Huzaifa ibn al-Yaman. Sannan a yaƙin Tabuka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Huzaifa ibn al-Yaman sunayen munafukai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gaya mai sunayen munafukai duka, Annabi ya gaya mai. Shi yasa ya tabbata a tarihin Umar Ibn al-Khattab a cewa idan aka yi rasuwa Umar ya ga Huzaifa ibn al-Yaman bai zo kan gawan ba, ma'ana ba shi daga cikin wanda su gawan sallah, to bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam Umar baya ma wannan gawan sallah. Kenan dalili ne akan cewa wannan wanda Allah mai rasuwa yana daga cikin munafukai. Kuma Umar ya taɓa zuwa da kanshi ya tambayi Huzaifa ibn Yaman ya mai bayanin cewa ko shi yana daga cikin munafukai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai, sai ce a baya ciki, amma ya ce kai ya ƙara mai irin wannan tambayar. To lallai dai baban shi kuma shi ma sahabi ne, al-Yaman, shi ma baban shi sahabi ne. Sannan Allah ya baban shi rasuwa a ainihin yaƙin Uhud, Allah mu ɗauke sarki ya mai rasuwa, Allah mu ɗauke sarki ya gafarta musu duka. Hudhaifa ibn Yaman qala ya ce, to haka al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce idan aka zo karanta an Hudhaifa sai a ce annahu qala, annahu qala, lallai Huzaifa ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan qama min al-layl, idan annabi ya ainihin farka daga bacci, in annabi ya tashi daga bacci, ya shusu fahu, annabi yana goge ainihin bakinsa bisiwaki, da ainihin aswaki. Annabi yana goge bakinsa da aswaki. Kaga yanzu nan lafazin asiwak ba ya zo ne da ma'anar al-istiyak ba. Lafazin asiwak yana zuwa da ma'anar al-istiyak, goge ainihin bakin. Anan ya zo ne da ma'anar ainihin shi kanshi aswakin, zatin ainihin aswakin kenan. To wannan hadisi kamar yadda muka bayani, al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi namba hadisi na 245, haka al-Imam Muslim a namba hadisi na 278, duk sun ainihin fitar da wannan hadisi. Lafazin yashusu, yashusu idan ka duba lisanul arab ya al-Imam Ibn Manzur al-Ifriqi ya kawo shasa yashusu idza dalaka, idan ka ainihin cuɗa, ma'ana ka ɗauki asuwakin kana gogawa, kana gogawa, to shine ainihin ya shusu, annabi yana goge bakin shi da ainihin asuwaki. Mun gane wannan da kyau, yana goge bakin shi da asuwaki. To kaga hadisin da ya zo sai hadisin ya nuni akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana goge bakin shi, ba haƙorin shi kaɗai ba, ba harshen shi kaɗai ba, bakin shi. Kaga an ce baki duk ya haɗa da wayannan abubuwan gaba ɗaya, ya haɗa haƙori, ya haɗa harshe, ya haɗa dasa shi, ya haɗa duka ya haɗa. Da haka in ka tashi yin asuwaki, kada ka in ka fahimci cewa asuwaki haƙori kawai ake gogewa, to ka fahimci kuskure, ka fahimci kuskure. Menene zai bayyana mana wannan? Shine hadisin da za mu karanta yanzu a nan gaba. Zamu ga ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ainihin goge ainihin wato harshen shi, yana goge aswakin akan harshen shi, har ya zama ma ainihin annabi yana aswakin yana wani ƙara, annabi yana ƙoƙarin kamar ya amai haka, saboda ya kai matuƙa wajen goge ainihin bakinsa. To wannan shine abin da ainihin hadisin yake karantarwa. Na'am, daga cikin fa'idodin da mu iya fitarwa a wannan hadisi, al-Imam an-Nawawi Abu Zakariya Sharafuddin, kamar yadda al-Imam Badruddin al-Aini ya kawo cikin Umdatul Qari, ya ce wannan hadisi yana kwadaitar da mu akan ainihin wato goge baki, aswaki, kwadaitarwa akan ainihin aswaki. Wannan hadisi yana kwadaitar da mu akan ainihin wato aswaki, an so mutum ya dinga yin aswaki. To ‘yan mazhabin zahiriya su Abu Dawud Zahiri, Abu Dawud Zahiri sun tafi akan cewa yin aswaki ainihin wato wajibi ne, saboda akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam Bukhari ya rawaito da al-Imam Muslim, Annabi ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To akwai wata riwaya kuma wadda Muhammad ibn Ali ash-Shawkani ya kawo a cikin Nailul Awtar, Annabi ya ce la amartuhum bisiwaki ma'a kulli sala, ma'a kulli sala. Akwai kuma riwayar da ta zo laula ana shukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu. A wata riwaya Ma'a kulli wudu, ba da dan kada in tsananta ma al'umma ta ba, ainihin da na umarce su da yin aswaki inda kulli sala, a lokacin da za su yi kowane sallah, a lokacin da za su yi kowane sallah. To kaga yanzu nan ba a bambance tsakanin sallar nafila da ainihin sallar farilla ba. Mun gane wannan da kyau. Kamar yadda sanannen abu ne ga mafi yawancin yan uwa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tashi da daddare wace sallah yake? Sallar nafila yake, ba ta farilla ba. Idan Annabi ya farka bacci tsakiyar dare, Annabi yana yin sallar nafila ne, ba ainihin sallar farilla ba. Shi yasa sai malaman suka ce kwadaitar wanda hadisi yake yin nuni akai, yana yin nuni akan ainihin cewa mustahabbi ne, an so duk wanda zai sallan farilla kafin yayi ya aswaki, kafin yayi ya aswaki. Ma'ana ko da baki kana da brush, bakin ka bayi da datti, harshen ka bai da ko ina, ka wanke ka goge tsaf, shi wannan yin aswakin ainihin wani abu ne ta'abbudi, wani abu ne na ibada, wani abu ne na ibada, kuma yana da wayansu abubuwa na mu'jizoji da wasu abubuwa abstract abubuwa, spiritual abubuwa wanda su ma amfani wanda kai baka sani ba. Na farko, aswaki yana tafiyar da ainihin wato dauɗa na baki da kuma ainihin dauɗa na harshe. Sannan aswaki yana ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa, sannan aswaki yana ƙara imani. Duk wannan abin aswaki yana ƙara yi, domin abu ne wanda in kai za ka samu lada. Shi kuma imani yana ƙaruwa ne daga wajen yawan ayyukan alheri. Idan na fi ka yin aikin alheri, na fi ka imani. Idan ka fi yin aikin saɓo, to dole imani na yafi naka, imanin ka yayi ƙasa kenan. Da haka yawan yin aswaki yana ƙara me? Yana ƙara ainihin imani. Yana daga cikin fa'idojin aswaki. Sannan yana tsarkake ainihin baki. Sannan hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk mala'iku suna cutuwa da abin da 'yan adam suke cutuwa da shi. Mala'iku suna cutuwa da abin da 'yan adam suke cutuwa da shi. Akwai wanda yake da warin baki. To masu warin bakin kala biyu ne. Akwai mai warin baki wanda yake tabi'i, natural, haka kawai shi Allah ya halicce shi. Bakin shi akwai wani irin wari ne wanda yake tasowa daga ciki, sai ya dinga bayyanuwa a bakin shi. Haka Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi saboda wani gyamban ciki ko wani abu makamancin wannan. Akwai wanda yake da warin baki na ainihin sakaci, wanda ba halitta ba ne, saboda baya wanke baki, baya goge baki, baya kula, kullum sai dai bar bakin shi haka, sai zan bakin shi yana wari. To wannan kaga dalilin rashin asuwaki ya jawo mai matsalan warin baki. Da haka idan ka zo kana yin sallah asuba, kana hannun dama na ko kana hannun haguna, sai zama cewa kana tasbihi, wallahi akwai wanda zai buɗe baki. Ni na sha yin sallah gefen mutanen da suna tasbihi, sun buɗe baki suna yi, wallahi kai sai dai kai ka riƙe numfashinka, saboda warin bakin sa yana bugo ka, yana bugo kan hancinka kai tsaye. To kaga in na sakaci ne, kaga ba su kyauta ba. Idan kuma na ɗabi'a ne, sai dai a roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ba sauƙi, saboda kowace cuta tana da magani ko? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Na'am, suka ce daga cikin abin da suke sa warin baki akwai me? Akwai yawan magana. Yawan magana yana sa warin baki. Kai ta surutu, kai ta surutu yana sa bakin ka ya wari. Na'am, sannan kuma akwai yawan shuru. Kai shuru ba ka magana. Awa 10, awa 11, awa 20 ba ka magana. Na'am, shi ma wannan yana ɗan sa wari-wari ko bashi-bashi na ainihin baki. Sannan daga cikin abin da yake sa warin baki akwai ainihin bacci. Mutumin da ya bacci ya tashi, zaka samu bakin shi yana dan bashi bashi ko yana dan wari wari. Sannan da gaske abin da yake sa warin baki akwai ainihin wato rashin cin abinci. Mutumin da yake azumi ko ya kwana ɗaya bai ci abinci ba, ko ya wuni, ko ya kwana ɗaya da rabi, sai ka ga ainihin bakin shi yana bashi bashi ko yana wari wari. To duk waɗannan da waɗanda ma ba su ba, wanda bakin su yana lafiya, ana son su dinga yin asuwaki saboda raya wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Al-Imamu Badruddin al-Aini ya rawaito wani hadisi a cikin Umdatul Qari kamar yadda Muhammad Ali Adam ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un min as-sunan fil mursalin, abubuwa guda huɗu suna daga cikin sunnonin manzanni: at-ta'attur wa wan nikah was-siwak wal khutba. Na farko at-ta'attur, sa turare.
Annabawa da manzanni suna ainihin sa turare. Na biyu annikah, aure, annabawa da manzanni ainihin suna yin aure. Na huɗu asiwak, aswaki, duk annabawan Allah madaukakin sarki da manzanni ainihin suna yin aswaki. Sannan kuma sai ainihin wa'azi da khutuba, da annabawan Allah da manzanni suna yin wannan. To wannan al-Imam Ali Adam ya ce ya kawo shi ne don ya tabbatar da cewa shi aswaki shari'a ce hatta ta annaba da manzannin da suka zo a kafin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shari'a su ce suna yi, suna ainihin wato kuma yi ne yi na ibada, ba yi na wai dan warin baki ya tafi ba, a yi ne ta'abbudi, yi ne na ibada. Allah mu ɗauke sarki ya taimaka. Akwai hadisi da al-Imam Muhammad Ali Shaukani Ash-Shaukani ya kawo shi a cikin Nailul Awtar daga Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la khulufu fami as-sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. La khulufu fami as-sa'im, haka ake karanta hadisin, khulufu, ba cewa khalufu. Malamin da ya fara yin sharhin sunan Abi Dawud, al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi, ya faɗi cewa daga cikin kurakuran malaman hadisi shine suna karanta wannan hadisin da la khalufu, kha wannan suna mata fataha, la khalufu fa musa'ib. Amma ingantaccen karantawa shine kamar yadda Muhammad Ali Shaukani ya ainihin wasali da la khulufu, khulufu fa musa'ib, bashi bashin bakin mai azumi ainihin atyabu inda Allah, shi yafi daɗi a ainihin wurin Allah maɗaukin sarki, shi yafi ƙanshi a wurin Allah maɗaukin sarki min rihil misk, fiye da ainihin turaren ƙanshin turaren almiski. Mun gane wannan da kyau, fiye da ƙanshin turaren almiski. Da haka wannan hadisi kamar yadda bayanai suke ta gabata shine yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi da dare yana yin ainihin aswaki. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya farka da bacci yana yin aswaki. To kuma wannan hadisi baya nuni akan cewa Annabi baya yin aswaki sai in zai tashi da daddare, sai in ya tashi da daddare. Domin akwai hadisin da Aisha ta rawaito, Allah madaukakin sarki ya kara mata yarda, ta ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida abin da yake farawa da shi shine aswaki. Abin da Annabi yake farawa da shi yana shigowa gida ainihin shine aswaki. Yana shigowa gida zai fara yin aswaki kafin ya fara yin komai. To shine matsalar da malaman suka tattauna shine, shin ko ya halatta idan na yi aswaki in ɗauki aswakin in ba wani yayi? Ma'ana itacen aswaki guda ɗaya in yi aswaki da shi, sai in ɗauki wannan itacen na aswaki sai in ba wani yayi, ko ya halatta? To shine ainihin malamai suka bayyana cewa bai halatta ba. Idan kai aswaki ana son kafin ka ba wani yayi ya goge, ma'ana ya wanke wannan aswakin da ruwa sannan sai yayi. Saboda akwai hadisi da ya tabbata na Aisha. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya kammala aswaki yana bata ainihin aswakin, in ya bata sai ta wanke aswakin sannan sai ta yi aswakin, sai kuma ta bashi shi ma sai ya yi aswakin. Mun gane wannan da kyau? Duk wannan taka tsantsan ne wanda shari'a take yi don a samu ainihin abin da ya fi dacewa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Na'am. Wannan suna daga cikin ainihin fa'idojin wannan hadisi kamar yadda al-Imam Nasa'i ya faɗa ya kawo wannan hadisi, sannan kamar yadda al-Imam Nawawi ya kawo. Da haka ana son mutum ya aswaki yayin da ya farka daga bacci kamar yadda yanzu hadisin ya karanta. Na'am. Sannan ana son mutum ya aswaki yayin da zai yi sallar farilla ko sallar nafila, ana son kai aswaki. Lokacin sallar farilla ko sallar nafila ana son ainihin yin aswaki. Na'am. Sannan lokacin da ainihin mutum zai shiga gida shi ma ana son kai aswaki. In za ka shiga gida kai aswaki, ko in ka shiga gida ainihin kai aswaki, shi ma sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan lokacin da aka karanta Alqur'ani shi ma yana daga cikin wuraren da ainihin ake son aswaki. Lokacin karatun Qur'ani ana son ainihin aswaki. Mun gane wannan da kyau? Sannan haka kawai ana zaune ba sallah ba alwala, lokacin da aka yi alwala ana son shi ma kai aswaki. In za ka yi alwala kai aswaki. Dan wayansu bayan sun zo da la'amatun biswaki inda kulli wudu, lokacin kowane alwala. A wata riwaya kuma ma a kulli wudu, tare da ainihin kowace ainihin alwala. Sannan aswakin da aka fi so shine ainihin wato aswaki na arak.
Aswakin arak shine aka fi so. Idan ba a samu aswakin arak ba, sai a samu ainihin wato itaciya ta dabino. Aswakin itaciya ta dabino shine wanda ake gabatarwa, ake kaddamarwa bayan aswakin arak. Idan ba a samu aswakin itaciyar dabino ba, to ya zama dai abin da za a aswakin da shi daga ainihin itace ne, sai dai itacen kai ya zama yana rina baki, yana da kalan ainihin kore-kore, ko yana da kalan jaja, ko yana da wani kala wanda idan kai amfani da shi ka goga a bakin kai aswakin, bayan ka kammala za a ga bakin ka ya koma wannan kalan, bakin ka ya kore-kore, ko bakin ka ya ja, ko bakin ka ya wani abu makamancin wannan. Ainihin malamai suka ce duk itacen da ya zama yana haka to ba a san a yi aswaki da shi. Duk itacen da ya zama yana haka ba a san a yi aswaki da shi. Sannan duk itacen da ya zama bayan ka kammala yin aswaki zai sa bakin ka ya dinga warin wannan itacen in yana da wari, to shi ma ba a sa ya aswaki da shi. Ba a sa ya aswaki da shi. A fi sa ya aswaki da itacen da ba zai rina ma baki ba, ba zai rina ma harshe ba, sannan ba zai haifar ma da bakin ka wani wari na musamman ba. Mun gane wannan da kyau. Wannan yana sa ya kamata a lura da wayannan abubuwan ƙwarai da gaske yayin ainihin da ake yin aswaki. Aswaki sunna ce mai ƙarfi jama'a. Dan ƴan mazhabin zahiriya, wata bayanin da na ɗauko ɗazu, wani bayanin kuma ya ja shi, shine sun tafi akan cewa yin aswaki wajibi ne yayin da mutum zai yi alwala, kuma yin aswaki wajibi ne yayin da mutum zai yi sallah. Su a wurin su duk lokacin da aka yi sallah wajibi ne kai aswaki, haka lokacin da aka yi alwala ma wajibi ne kai aswaki, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To amma wannan magana ce wadda take ainihin mai rauni, saboda su suna amfani da zahirin nasoshi wanda kuma ba abin da shari'a take nufi ba kenan. Mun gane wannan da kyau. An samu wani malami shi kuma wanda ya bayani akan bayanin su cewa al-Imam al-Mawardi, al-Imam al-Allamatul Mawardi yake cewa idan mutum zai yi sallah bai yi aswaki ba, sallar shi ta yi, amma sai dai ya saki wani wajibi mai ƙarfi. To mun san lafazin alwajib da lafazin alfardu ya sha bamban istilahin shi a wurin malaman mazhabin Ahnaf da ainihin malaman mazhabin Zahiriya da Hanabila da Malikiya da Shafi'iyya. Shi ne idan 'yan Zahiriya galibi ko 'yan ainihin Ahnaf suka ce alwajib, suna nufin sunna mu'akkada, sunna mai ƙarfi, sunna mai ƙarfi kamar me? Kamar wuturi. Mun gane wannan da kyau. Za ka iya ka samu malaman Ahnaf sun ce mai ainihin wajibi, ba suna nufin dole dole wanda in ba kai ba za ka samu zunubi, a suna nufin sunna mai ƙarfi, kamar me? Kamar sallar idi karama, kamar me? Kamar sallar idi babba. Duk wanda zaka ji suna ce musu ainihin wajibi, suna nufin sunna mu'akkada. To amma 'yan sauran mazahib din sun ce wajib suna nufin ainihin alfard, suna nufin alfardu. Da haka su sai sun ce alfardu sannan abu yake zama dole. A Zahiriya idan kai sallah baka yi aswaki ba, baka da sallah. Shine abin da Dawudu Zahiri ya tafi a kai. In kai sallah baka yi aswaki ba, baka da sallah. Sai dai al-Imam al-Mawardi yake cewa wanda ya sallah bai yi aswaki ba yana da sallah, amma ya saki wata wajibi mai ƙarfi, ma'ana ya aje wata sunna mai ƙarfi wadda ainihin take ɗauke da lada mai ɗimbin yawa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To wannan yana daga cikin ainihin abubuwan da ainihin malaman suka tattauna. Sai dai mazhabin Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Shafi'i, Shafi'iyya sun tafi akan cewa ainihin aswaki sunna ce wacce take ainihin mai ƙarfi daga cikin sunnonin musulunci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni kuma ya nuni akai. Annabi ya nuni akai. Da haka ana yin aswaki ne yayin wa'annan wuraren kamar yadda bayanai suka ainihin gabata. Na'am, sai al-Imam an-Nasa'i ya ce babu kaifa yastaku. قال أخبرنا أحمد بن عبدة قال حدثنا حماد بن زيد قال أخبرنا غيلان بن جرير عن أبي بردة عن أبي موسى قال دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يستن وطرف السواك على لسانه وهو يقول آه آه. Wannan babi ne na ainihin uku daga cikin babukan da al-Imam nasai ya kulla a cikin wannan littafin nashi mai ainihin albarka. Al-Imam nasai ya ce kaifa yastaku, yaya zai yi aswaki. In kana son ka samu cikakken bayani na larabci Game da wannan kaifa din al-istifhamiyya, ka je ka karanta littafin Mughni Labib an kutubil Arib na al-Imam Ibn Hisham al-Ansari. Kaifa, yaya zai yi aswakin, yaya zai yi aswakin. Na'am, kenan yanzu idan mutum ya samu itacen aswaki, ba zai yi aswakin ba ne yadda ran shi yake so, zai yi ne yadda aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Mun gane? Idan yayi yadda yake so, ko da yayi aswakin a lokacin da zai yi alwala, ko da yayi aswakin a lokacin da zai yi sallah, ba zai samu ladan yin wannan aswakin ba, dan bai yi yadda Annabi ya koyar ba, bai yi yadda Annabi yake yi ba. Dan Abdurrahman ibn Nasir Din Sa'adi a cikin littafin Al-Qawaid wal Usul al-Jami'a wal Furuq wa Taqasim al-Badi'atu an-Nafi'a ya kawo ka'idoji guda biyu. Duk wani abu wanda yake na ibada ne, sai ya cika wayannan ka'idojin zai samu karbuwa. Abu na farko ya zama akwai al-ikhlas. Al-ikhlas, mun gane, ya zama akwai tsarkin zuciya, dan Allah ake yi. Abu na biyu akwai mutaba'atul rasul, ana yi yadda manzon Allah ya koyar sallallahu alaihi wasallam. Duk abin na ibada in bai samu wannan ba, to ba zai samu karbuwa ba. Ya zama an yi dan Allah, tsarkin zuciya, sannan kuma an yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Na mai aswaki yayi dan Allah, sannan sai yadda yake so, ba zai samu karbuwa ba aikin shi na ibada. A'a, yayi dan Allah sai kuma yayi yadda aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, to aikin shi ya ainihin samu karbuwa. Dan abu ne ba na ganin dama ba, abu ne na ibada. To abubuwan ibada kuma tauƙifi ne, tsayawa ake yi cik sai yadda ainihin ya zo daga Allah, daga ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka al-Imam an-Nasa'i ya ce babu kaifa yastaku, babin da yake bayani akan yaya ainihin zai yi aswaki. Mai aswakin ya tashi ya aswaki, yaya ake sanya ya aswaki? Shine ya ce qala akhbarana Ahmad ibn Abda. Ahmad ibn Abda ya ba mu ainihin hadisi, ya ba mu hadisi. Mun yi bayani tun a muqaddima cewa wannan yana daga cikin malaman al-Imam an-Nasa'i, wanda al-Imam an-Nasa'i ya yi karatun hadisi a wajensu. Yana daga cikin malaman Nasa'i wanda Nasa'i ya yi karatun hadisi a wajensu. Sunan shi Ahmad ibn Abda ibn Musa ad-Dabbi Abu Abdullahi al-Basri, sunan shi kenan. Ya rasu ta 245. Shi kuma ya ce qala haddathana Hammad ibn Zaid, qala haddathana Hammad ibn Zaid. Hammad ibn Zaid ya bani hadisi, Abu Isma'il al-Basri, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai amintattu, ainihin sanannu a ilimi. Mun gane wannan da kyau, wanda malamai sun yabe su. Makaho ne, sai dai ingantaccen magana shine ya makance ne a ƙarshen rayuwarsa, ya samu makanta, kamar yadda shi ma al-Imam Tirmidhi, Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saurat Tirmidhi, shi ma ya samu ainihin makancewa a ƙarshen rayuwarsa. Mun gane wannan da kyau, kamar yadda al-Imam Abu Isma'il ibn Kathir ad-Dimashqi Abu al-Fida shi ma ya makance. Al-Imam Ibn Kathir shi ma ya ainihin makance. Karanta tarihin shi a cikin Siyar A'lam an-Nubala da sauran tafai da suka yi tarjama, zaka samu bayani game da Ibn Kathir. Ibn Kathir ya makance, sannan haka shi ma al-Imam Tirmidhi shi ma ya makance. To haka shi ma Hammad ibn Zaid shi ma ƙarshen rayuwarsa ya samu ainihin makanta. To malamai sun yabe shi sosai, malami ne wanda yake Yahya ibn Ma'in ya ce sahibu layl, ma'abocin dare ne shi, akwai raya dare, kullum cikin dare zaka same shi ko yana ibada ko yana karatu ko yana wani abu wanda zai ainihin raya shi. Abdullahi ibn Mubarak ya ainihin yabe shi a inda yake cewa ayyuha talibu ilman iti Hammad ibn Zaid فخذ العلم بحلم ثم قيده بقيد ودع البدعة من آثار عمرو بن عبيد. أيها الطالب علما, يا كي من نيمان علم حديثي, يا كي من نيمان علمي, إيتي حماد بن زيد, كجورا حماد بن زيد، كجورا حماد ibn Zaid, wa khudh al-ilma bi hilmin, ka je ka koyi ilimi ta hanyar haƙuri, ka je ka yi haƙuri ka koyi karatu, ka koyi ilimi. Mun san wanda bai da haƙuri ba zai iya koyan karatu ba, ko ba zai iya tara ilimi ba. Shi yasa Muhammad ibn Muslim ibn Shihab bin Zuhri yake cewa ainihin mun tara ilimi ne da mas'ala ɗaya da mas'ala biyu, mas'ala ɗaya da mas'ala biyu, haka har muka tara suka yi yawa. Duk wanda yake da abubuwa biyu zuwa uku ba zai iya koyan karatu ba. Abu na farko rashin haƙuri, abu na biyu girman kai, abu na uku kunya. Duk wanda yake da wannan ba zai koyi karatu ba. Mun gane wannan da kyau? Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Fa khudh ilma bi hilmin, Ka koyi ilimi da haƙuri, da haƙuri. Malamai suka ce lafazin alhilmu da asaburu duka sunansa haƙuri, sai dai alhilmu haƙuri ne mai tsanani wanda ya fi asaburu haƙuri sosai, sai ka yi haƙuri. Fa khudh ilma bi hilmin thumma qayyidhu bi qaidi. In ka je ka koyi ilimin, sannan kuma ka rubuta, ka ƙayyade, ka rubuta. Yanzu a duniya ta hadisi, a duniya jama'a, matasa ne irin mu suke yin tahqiqin littattafai, suna takhrijin hadisan cikin su, matasa irin mu da wanda suka girme mu a shekaru. Amma me yasa ba a samun irin wannan a ƙasashen mu, a nan garuruwan mu ba a samun irin wannan abubuwa? Shine wata magana ne da muke a Tudun Wada da muke karatu, cewa galibi an fi damuwa da abin da yake da alaka da theory ba practical ba. Duk lokacin da muka zo tarjama wani malamin hadisi, za ku ji muna cewa al-Imam Bukhari bature ne, al-Imam Ibn Majah bature ne, al-Imam Tirmidhi bature ne, Muhammad Nasiruddin Albani bature ne. Duk wannan za ku ji muna cewa turawa ne. Ba muna faɗa ba ne kawai dan jin daɗi, a muna faɗi ne dan mu nuni akan cewa turawa su abin da suka fi ba da muhimmanci shine mai practical. Idan an koyi ilimi kawai a sashi a aiki. In an koyi ilimi a sashi a aiki, sai a tara matasa guda 10 ko 20, malami yana karantar da su hadisi, amma sai ya ta dura musu ka'ida yana buga kansu. Shekara 10, shekara 5, a sa wannan littafin na ka'ida, jarhuwar ta'dil a sauke, ilmin rijal a sauke, musalul hadis a sauke, duk wannan a gama, kuma abin da ake son su iya ba su iya ba. Dan shi ilimin da ya shafi hadisi dole sai kana yin mumarasa ne zaka samu ƙwarewa. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari wasu wuraren in ya zo yana bayani akan sharhin hadisi, ka karanta Kitabul Iman, yana bayani akan sharhin hadisi sai ka ji ya ce alimtu hadha bil istiqra, alimtuhu bil istiqra, na san wannan ne ta hanyar yawan karatu. Yawan karatu yasa ya sani, ba gaban malami ya sani ba, yawan karatu. Mun gane? Da haka yanzu abin da ake buƙata shine an karanta da kai cewa ga ka'ida malaman hadisi sun kawo cewa wannan shine ka'idar da in hadisi ya cika yana zama ingantacce. Tayyib, shikenan an gama da kai. Sai a ce to ga littafan hadisai nan guda 10 ko guda 20, ka je ka ɗauki wannan littafan, ka je ka nemo mana hadisan da suka cika wannan ka'ida. Ka riga an karantar da kai ka'ida, an koya ma ilimin enforcement and validation, jarh wa ta'dil, an koya ma kaza, ka san littattafan, shikenan zaka je ka ta ɗaukowa ne kana kawowa, kana ɗaukowa kana kawowa. To a nan ana gugar da kai ne, ana koya ma aikin aikace. Amma sai ka samu wanda ya je shekara 30, shekara 20, shekara 15, ya sauke duk littattafan musalul hadis da jarh wa ta'dil a gaban malami. In ka ɗauki hadisi ka wurga mai ka ce yi min taƙiƙi, bai iya ba, bai ma san yadda za a yi ba. Shi dai kawai ya san ana ta cewa taƙiƙi, taƙiƙi, taƙiƙi. To gaskiya ya kamata malamai mu ji tsoron Allah, mu gyara tsarin karantarwa, musamman abin da ya shafi karantarwa na hadisi. Karantarwa na hadisi da sauran ɓangarorin karantarwa sai mun gyara, ya zama duk abin da za a karantar kawai a sashi a cikin aiki. Duk abin da za a karantar kawai a sashi a cikin aiki. Yanzu duniyar ilimi ta wuce a zauna a ta ɗora ma ɗalibai ka'ida, kai ta ba su labari, malam wane sun yi kaza da wane kaza, ka'ida kaza, duk wannan kana ta bata. A sa abin a practical, a yi shi a aikace a gan shi, shine abin da ake buƙata. Shi yasa da haka duk wa'annan malaman jama'a da muke gani mutane ne irin mu, amma gashi yanzu muna karanta tarihin su muna mamakin yadda suka ma addini aiki. Me kai ma addinin Allah? Me kai ma addinin Allah? Ga Hammad ibn Zaid, ga yanan dai Ibn Mubarak yana yaban shi, yana cewa ayyuha talib ilman iti Hammad ibn Zaid fakhudh al-ilma bi hilmin thumma qayyidhu bi qaidi wada'i al-bid'ata min athari Amr ibn Ubayd. Kabar ainihin bid'a daga ainihin maganganu da ayyuka na Amr ibn Ubayd, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman bid'a, yana tare da shi su Bishrul Muraisi, Bishrul Muraisi. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Da haka Hammad ibn Zaid shi kuma ya ce akhbarana Ghailan Ibn Jarir. Ghailan Ibn Jarir ya ba mu hadisi al-Mi'wali al-Azdi al-Basri, yana daga cikin manya-manyan malaman da Ibn Hajar ya tarjama sa a cikin littafin Taqribut Tahzib. Ghailan Ibn Jarir shi kuma ya ce an Abi Burda, daga Abu Burda. Abu Burda an yi saɓani dangane da sunan shi. Al-Imam Tirmidhi ya kawo sunan shi cewa sunan shi Amir, haka al-Imam Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i shi ma ya kawo sunan shi cewa sunan shi Amir.
Amma shi Malam Muhammad Ali Adam da yake malami ne masanin lugha, ya san lugha, ya san harshen Larabci sosai, ya san kalimat, ya san harshen Larabci. Ya yi bayani akan cewa sunan shi ainihin Abu Burda ibn Abu Musa al-Ash'ari, dan ɗa ne ga Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari sahabban Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mun gane wannan da kyau. Sunan shi ainihin Amir, kamar yadda al-Imam Tirmidhi da kuma al-Imam Nasa'i suka tafi kai, sai dai wasu sun ce sunan shi Al-Harith, wasu sun kawo cewa sunan shi Al-Harith. Malami ne kuma alƙali ne, kuma ainihin ya zauna a ƙasar ainihin Kufa. Ya samu daga mahaifinsa Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais ibn Sulaim. Abu Musa al-Ash'ari yana daga cikin sahabban da alkunyar ya fi shahara fiye da sunansu, kamar Abu Bakr, alkunyar shi ya fi shahara fiye da ainihin sunan shi, kamar Abu Musa al-Ash'ari wannan kenan Abdullahi ibn Qais ibn Sulaim, kamar ainihin Abu Ayyub al-Ansari, kamar Abu Dharr al-Ghifari. Mun gane wannan da kyau. Kamar Abu Lubabat al-Ansari. Duk wannan zaka ga alkunyarsa ya fi shahara fiye da ainihin sunayensu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai dai akan samu malamin da sunan shi ita ce alkunyar shi, ana samun wannan, kamar Muhammad ibn Abi Bakr, al-Imam Ibn Qayyim, sunan shi Muhammad, sunan mahaifin shi Abubakar. To malamai da suka yi bincike na keke da keke na tarihi sun gano ba su samu sunan mahaifin nashi ba, ko sunan ya ɓace, ko kuma ainihin Abubakar ɗin da ya kuma shine sunan shi, kamar yadda ake samu a nan mu ƙasashen mu na baƙaƙen fata, zaka ga a ce ma mutum Abubakar, kaga su a can Laraba Abubakar ɗin alkunya ce ba suna ba ne. Alkunya kuma daga alkinaya ne, a ɓoye abu, abin da aka ɗan ɓoye shi aka saka ya shaka. To wannan shine insha Allah. Qala Abu Musa Abdullah ibn Qais ibn Sulaimin ya ce, to yanzu wannan hadisin in muka lura yana da lata'if, yana da ainihin lata'if. Daga cikin lata'if ɗin wannan hadisi wanda za mu iya fitarwa shine yana daga cikin khumasiyatul musannif, wanda a isnadin da muka karanta na baya da na wancan duk ban yi bayanin wa'annan ba saboda wasu bayanan ne suke ja nake mantawa. Na farko yana daga cikin khumasiyatul musannif. Abu na biyu akwai riwayar ɗa daga ubansa, ɗa ya riwayar hadisi daga babansa. Wannan babu ne daga cikin babin mus'al hadis. Mun gane Abu Burda ɗa ne ga sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Musa al-Ash'ari, ya karɓo hadisi daga wurin mahaifinsa Abu Musa al-Ash'ari Abdullahi ibn Qais ibn Sulaim. Akwai wannan. Sannan kuma duk wanda suke cikin isnadin amintattu ne wanda ana ainihin karɓar riwayarsu. Sannan mafi yawancinsu mutanen Kufa ne. Abu Burda ainihin Amir mutumin Kufa ne. Mun gane Abu Musa al-Ash'ari Abdullahi ibn Qais ainihin mutumin Kufa ne, ya zauna a Kufa, ya zauna ainihin a Basra. Haka su Ahmad ibn Abda duka ainihin mutanen Kufa ne. Wannan shi ma yana daga cikin lata'if ɗin da za mu iya fitarwa a cikin wannan isnadi. Sannan kuma daga ciki shine akwai riwayar tabi'i daga tabi'i. Ghailan Ibn Jarir tabi'i ne, ya karɓo hadisi daga Abu Burda wanda yake shi ma tabi'i ne. Sannan daga ciki akwai ainihin siyagul ikhbar. In za mu kalla za mu ga Imam Nasa'i ya fara da akhbarana Ahmad ibn Abda, akhbarana Ahmad ibn Abda, kaga ya fara da akhbarana, yana daga cikin siyagul tahammuli wal ada, hanyoyin da ake bi ana karɓar hadisi. Sannan kuma akwai haddasana at-tahdith, ce haddasana Hammad ibn Zaid, Hammad ibn Zaid ya ba mu hadisi, kaga shi ma yana daga cikin abin da za mu samu. Sannan akwai ainihin an'ana, an Abi Burda an Abi Musa. To ka'ida shine idan wanda suka yi an'anan nan ba sa tadlisanci. Tadlisanci shine na san cewa malami na yana da rauni, malaman hadisi ba su karɓi hadisin shi ba, da haka in na tashi sai in ambace shi da sunan da ba a san shi ba. Saboda me? Saboda a ɗauka ai wani malamin hadisi ne can mai inganci amintacce dan a karɓi hadisin shi. Mun gane? To duk wanda yake yin wannan, to ainihin in ya ce an, to ba a karɓar hadisin, riwayar isnadin ya tashi aiki. To an Abi Burda an Abi Musa, wannan an samu an ana, kuma dukansu ba sa yin tadlisanci, dan haka wannan isnadin ya tabbata. Mun gane wannan da kyau, wannan isnadin ya tabbata. Qala Abu Musa Abdullahi ibn Qais ibn Sulaim yake cewa dakhaltu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na shiga wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, wa huwa yastannu, alhalin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin aswaki.
Annabi yana yin aswaki, ya shiga wurin annabi, annabi yana yin aswaki. Wa tarafu siwaki ala lisanihi, gefen aswakin yana ainihin kan harshen annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun san ala tana zuwa da ma'anoni da yawa a larabci, tana zuwa da ma'anoni da yawa a larabci, amma a nan tana nufi akan aswakin yana kan harshen annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yaqulu, ainihin aswakin yana cewa a a, aswakin yana cewa a a. Mun gane wannan da kyau, abin da aswakin yake cewa kenan. Na yanzu in ka ɗauki aswaki ko ka ɗauki ko da ma brush ne kana goge bakinka, mun gane, in za ka kai matuƙa, ka yi mubalaga, ka kai matuƙa wajen goge ainihin bakin. A nan ina ce baki yana nufin harshe, kana goge harshen, to in ka kai matuƙa kana gogewa zaka kai inda dole zaka fara a, mun gane, zaka yi kaman zaka yi amai. To dan wannan ƙaran, kun ga ai ƙaran ba daga aswakin yake fitowa ba, ƙaran daga wurin mai aswakin yake fitowa. Mun gane wannan da kyau. To shine abin da ainihin wannan mai riwaya yake cewa, aswaki yana cewa a a a, ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai matuƙa wajen goge harshen shi, yana gogewa yana dirjewa har aswakin ya zo yana irin wannan ainihin ƙara. To shi ma wannan yana karantar da mu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin aswaki ko da a halin zaman gida. A halin annabi yana cikin gida haka kawai yana zaune, sai annabi ya ɗauko aswaki ya fara yi. Jama'a mun ga aswaki sunna ce mai ƙarfi ko? Da aka sai mai ƙoƙarin tabbakawa, sai a yi ƙoƙarin tabbakawa. Idan ka je cikin tudun wada ko kasuwa ko wani waje zaka samu akwai masu sai da aswaki, hatta irin ma na Saudiyan da na Madina zaka samu akwai wanda zaka iya samu, musamman ka je irin gidan zuma ko gidan kaza, zaka samu irin wannan aswakin arak. Ka je ka samu ka siya, ka fara yin aswaki da shi, ƙarfin haƙorinka ma sai ya ƙaru. Saboda shi wannan arak ɗin yana da wa'insu sinadarai ne wanda kawai Allah maɗaukin sarki ya mai, ƙarfin haƙorinka sai ya ƙaru. Mun gane wannan da kyau. Ka je ka siya, kana tattaunawa, kana yi, kana gogewa ko ina, kana bi kana gogewa. Ba shi daga cikin sunna ka bar bakinka ya zama yana bashi bashi, ka ce ainihin kai mai tsoron Allah ne, wannan ba daidai ba ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To yanzu wannan hadisi yana karantar da mu abubuwa masu ɗimbin yawa wanda ya kamata mu iya fitarwa na ainihin fa'idoji na wannan hadisi. Wannan yana daga cikin hadisan da yake muttafaqun alai. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito da al-Imam Muslim. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito da al-Imam Muslim. Sannan Bukhari ya fitar da shi nan hadisi na 244, Muslim nan hadisi na 254. Da haka sun yi ittifaki akan ingancin wannan hadisin. Kuma al-Imam an-Nasa'i ya ƙara maimaita wannan hadisin a cikin Sunan Kubra. Sannan zai ƙara kawo wannan hadisin a wayansu ainihin kitab da wasu babuka a nan gaba a cikin ainihin wannan littafi. Kuma an samu wasu malamai sun fitar da wannan hadisi wanda yake ba su Bukhari da Muslim ba sun fitar da wannan hadisin. Abu na farko daga cikin fa'idojin hadisi, yana shar'anta aswaki. Yana shar'anta aswaki. To matsalar da malaman suka tattauna shine, shin idan ka tashi yin aswaki akan harshe, shin za ka yi aswakin ne ta hanyar portrait ko landscape? Za ka yi shi ne ta faɗi ko ta tsawo? Ma'ana ka ɗauki harshen, in ka fito da harshen kana gogawa, haka goga ne haka? Mun gane wannan da kyau. Kana gogawa haka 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 har zuwa ka je can ƙasa, ko kuma a'a za ka goga ne a tsaye, kana gogawa a tsaye, kana gogawa. To wannan hadisi ya yi nuni akan cewa, ko ya yi ishara daga cikin abin da malaman usul fiqh suke kira alfahwa, fahwan nas. Ya yi ishara akan aswakin ana goga shi ne ta hanyar tul, tsawo. Mun gane, ta tsaye ake son ka dinga gogawa, ta tsaye ake son ka dinga ainihin goga aswakin. Sannan an so shi ma ka dinga ƙara gogawa ta tsayen kuma da ta kwance, in za ka iya ka yi ta tsaye, ka yi kuma ainihin ta kwance. Sai dai haƙori, shi wurin yin aswakin haƙori akwai bayanai da malaman suka yi cewa ba a son kai aswaki a kan haƙorinka a tsaye, saboda wannan zai kai zuwa ka taɓa dasashinka, wanda kuma za ka iya jin dasashinka ciwo, musamman kana yi da ƙarfi sosai. To kuma kun ga wannan hadisin yanzu da muka karanta yana nuni akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana goga aswakin ne sosai, ba kawai yana shafa aswakin ba ne, a'a goga shi yake sosai, baya dirza aswakin yadda zai Kai matuƙar da zai wuce haddi ya ji mai ciwo ko wani abu, amma kuma baya yin asuwakin yin asuwaki na ganda. A'a, yana yin shi ne sosai, yana gogawa, dan dama datti ne da duk wani abu da ya mammakale a harshen ake son a fitar da shi, a tsaftace harshen, sannan haƙorin shi ma a ainihin tsaftace shi. Wannan yana daga cikin matsalar da ainihin malaman suka ainihin nuni, suka ce annabi ya ce ya shusu fawo. A hadisin da muka karanta, ainihin sahabi Huzaifa ya ce annabi ya kasance ya shusu fawo, yana goge bakinsa. Shine suka kawo lafazin a shasa ya shusu. Shasa ya shusu yana zuwa da ainihin ma'anoni da yawa a larabci. Yana zuwa da ma'anar wankewa, yana zuwa da ma'anar tsaftacewa, yana zuwa da ma'anar ainihin cuɗawa, amma nan ya zo ne da ma'anar cuɗawa. Sannan al-imamu Abu Nu'aym al-Asbahani ya rawaito hadisi da isnadi, ainihin annabi ya kasance, Aisha ta ce annabi ya kasance yastaku ardan wala yastaku tulan. Annabi yana goge bakin shi ta kwance, yana asuwaki ta kwance, amma baya asuwaki ta tsaye. To shine malamai suka ce hadisan Aisha da suka zo suka yi nuni akan annabi yana asuwaki ta kwance akan haƙori kenan, akan haƙori annabi yana asuwaki ta kwance, amma akan harshe wannan hadisi yana nuni akan annabi yana asuwaki ta tsaye. Shine wa huwa yaqulu wa tarfu siwaki ala lisanihi wa huwa yaqulu a a. Akwai wasu riwayoyi da suka zo da wa huwa yaqulu ah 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 ah. Sai dai duk riwayoyin zaka ga galibi suna da ainihin al-Imam Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da shi wannan hadisin a cikin silsila hadisar da'ifa wa atharu hasayyi fil umma. Hadisin yana da rauni, bai tabbata ba. Wanda annabi ke cewa ah ah ah, wannan shine wanda ya inganta, wanda annabi ke cewa ah ah. Sannan akwai wata riwaya kuma da ta zo wanda ta ce ka annahu yatahawwa, ka annahu yatahawwa, kai ka ce annabi zai yi amai. Mun gane wannan da kyau. Kaga yanzu duk wanda yana yin nuni akan kaiwa mubalaga, annabi yana kaiwa matuƙa wajen aswaki, yana kaiwa matuƙa wajen ya goge bakin shi da harshen shi da ko ina, ta yadda in yana dirza harshen kai ka ce ma zai yi amai, ka annahu ya tahawwa. To wannan yana daga cikin ainihin fa'ida wanda ainihin za mu iya fitarwa a wannan hadisin. Sauran matsalolin da malam ya tattauna ka ga matsaloli ne wanda suka shafi mus'al hadis, wanda tattauna su zai ɗau lokaci. To daga ciki asuwaki yana daga cikin babin tsarkake ainihin baki da kuma tsaftace shi. Mun gane wannan da kyau? Tsarkake baki da ainihin tsaftace shi, ba wai babin gusar da ƙazanta ba ko babu gusar da abincin da ya riɓe. Domin a bakin mutum in abinci ya daɗe a baki yana komawa kamar sai ka ji yana wari shi kanshi abin nan abincin. Sannan duk bakin da ba a mai asuwaki ko ba a wanke shi da ainihin wato wani abun wankewa sosai, brush ko wani abun wankewa, to wannan bakin abincin da aka ce yana makalewa, sanadiyar makalewa wannan abincin yana samar da bakin ya dinga ainihin wari, wanda wannan warin in ya haɗu da miyau, miyan mutum in ya haɗu da abinci yana zama kamar poison ne, wanda yana kashe mai haƙori. Shi yasa ku lura duk wanda baya wanke bakin shi, idan aka zo ana faɗa da shi ko ana kokawa da an daki bakin ko da wasa baban shi ya dan ɓangare bakin shi, ko sai a ga dan jini ya zubo. Shi jinin ba zafi yake ji ba, amma jini ne wanda yake tahowa sanadiyar yana alamta mai cewa lallai akwai matsala dangane da wannan bakin, ba a fitar da ainihin dattin da yake cikin wannan bakin. Haka wannan yana sababa mai cewa nan da nan da za a yi wani duka mai ƙarfi akan haƙorin shi, haƙorin zai iya fita. Dan abincin da yake zama a baki yana daɗewa, in ya haɗu da miyau sai ya zama kamar wani irin poison ne, to yana raunata haƙorin ne, yana raunata haƙorin ne. Mun gane wannan da kyau? Allah mu ɗauke sarki ya taimaka. Na'am, sannan daga cikin wannan fa'idar da wannan hadisin zai iya za mu iya fitarwa shine ya halatta mutum ya aswaki a gaban wasu. Domin gashi sahabbai su Abdullahi ibn Qais ibn Sulaim da aka sani da Abu Musa al-Ash'ari sun shigo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana yin aswaki, annabi yana aswaki. Kenan kun ga yanzu da a ce lokacin da suka shigo annabi yana ganin su sai ya daina yi, har za su ji karan wannan aswakin? Ba su ji ba. Da a ce suna shigowa sai annabi ya daina yi, ba su ji karan aswakin ba. Amma da suka shigo annabi bai daina ba, sai ya ci gaba har sai da suka kai suna jin karan aswakin, suka rawaito mana wannan hadisi.
Kidan ya halatta kai aswaki a gaban wasu, ya halatta kai aswaki a gaban wasu, wasu sun zo kana aswakinka sai ka ci gaba da yi, ko wasu suna wurin ka fara aswakinka, duk wannan babu laifi. Wannan kuma yana daga cikin abin da malam zai kawo mana a babin da za mu karanta ainihin a nan gaba insha Allah ta'ala. To sannan malamai sun yi bayani akan yadda ainihin za a yi aswakin, kamar yadda muka yi bayani. Al-Imam Abu Zakariya Sharafuddin, al-Imam An-Nawawi a cikin littafin Al-Majmu'u Sharh al-Muhazzab, Al-Majmu'u Sharh al-Muhazzab, akwai wasu littafai jama'a wanda duk wanda yake sa ya zama kogi a ilimin fiqh to sai ya karanta su. Na farko Al-Majmu'u Sharh al-Muhazzab na al-Imam An-Nawawi a mazhabin Shafi'iyya. Na mu fara da mazhabin Ahnaf. Mazhabin Ahnaf ka karanta littafin Al-Mabsut na al-Imam al-Allamatu Sarakhsi da littafin Hashiyatu Ibn Abidin. Sannan sai ka zo ka karanta littafin ainihin wato Al-Istizkar, sharhin Muwadda ta al-Imam Ibn Abdul Barr, da sharhin Muwadda at-Tamhid lima fi al-Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid. Sannan sai ka zo mazhabin Shafi'iyya, sai ka karanta Al-Majmu'u Sharh al-Muhazzab na al-Imam an-Nawawi. Sai ka zo mazhabin Hanabila, sai ka karanta Al-Mughni na Ibn Qudama. Wa'innan sannan sai ka dawo mazhabin Zahiriyya, ka karanta Al-Muhalla bil Asar na Abu Muhammad Ali ibn Hazm, Abu Muhammad Al-Muhalla bil Asar. Wa'innan littafan duk wanda ya karanta su daga farkon su zuwa ƙarshen su duka, to ya zama kogiya ilimin fikihu, ya san fikihu, wanda kuma yana da ilimin usul da ilimi na tahqiqin mas'aloli, to zai iya dinga yin tarjihi akan mas'alolin, sai ya zama yana da fiqhul muqaran kenan. Ya karanta abin da Shafi'iya suka ce, Hanabila, Ahnaf, Malikiya, Zahiriya, sai ya hada, sai ya ga wanne ne yafi ƙarfin dalili, kawai sai ya tarjihi. Allah mu ɗauke sarki ya taimaka. Da haka ɗalibai ilimi ainihin su samar da wannan littafin. Yanzu kamar wannan littafin sai a ce nan masallacin an samar da wa'annan littafin, an samar da su, an samu wasu matasa ana karantar da su, suna bincike, suna zakulo ilimi, dan ilimi yana cikin littafin, suna zakulowa suna bayyana ma al'umma. Wannan yana daga cikin shawara mai kyau wanda ya kamata ainihin a duba alhazan birni sai su fito da kuɗi. Al-Imam Nawawi ya ce abin da ake so shine aswaki a fara yin shi daga dama. Mun gane? Akwai hadisin da Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi ya kawo a cikin Umdatul Ahkam, wanda al-Imam Bukhari ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yujibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Damantawa yana burge Annabi sallallahu alaihi wasallam, a sa takalminsa, a ainihin wato taja kansa, a ainihin wato duk abin da ya shafi tsarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, damantawa yana burge shi. Shi yasa malaman Malikiya suka yi bayanin cewa ana son in za a yi wankan, za ka yi wankan janaba, ka fara wankewa ta ɓangaren dama, saboda wancan hadisin da suka dogara da shi. Haka wankan gawa ma ana son a fara ta ɓangaren dama. Mun gane wannan da kyau. Da haka al-Imam Nawawi ya ce daga cikin abin da ake so in za ka fara aswaki ka fara ta ɓangaren dama, ka fara ta ɓangaren dama, sai ka fara goge haƙorinka ta ɓangaren dama, kana gogewa, kana gogewa, haka kai ɓangaren hagu, haka haƙorinka na ƙasa shi ma ka fara ta dama, kana yi, kana yi, haka kai ɓangaren hagu. Mun gane wanda kyau. Haka harshenka in za ka fara, ka fara ta ɓangaren dama kana kaiwa, haka kai ainihin ɓangaren hagu. Haka ainihin ake so dangane da yadda za a fara yin aswakin. Mun gane wannan da kyau. Allah mu ɗauke sarki ya taimake mu. Al-Imam Sumairi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a mazhabin ainihin Shafi'iyya, ya ce makaruhi ne mutum ya ɗauki aswakin shi ya sa a cikin ruwan alola. Ka ɗauki aswaki ka sa a cikin ruwan alola, wannan makaruhi ne, saboda kowa ya san dai aswaki ana goge abubuwa, ana fitar da abubuwan da suke unwanted, foreign abubuwa, abubuwan da ba a san su, datti, abincin da ya makale, abincin da ya daɗe, ainihin da wasu abubuwa. Sannan kuma miyanka zai makale a cikin wannan aswakin. Ka ɗauka ka sa a cikin ruwan makaruhi ne. Shine bayanan da muka yi baya cewa galibi malaman fikihu suna da taka tsantsan ne. Abu ne wanda suke ganin cewa bai kai a ce mai haramun ba, sai su ce mai makaruhi. Mun gane wannan da kyau, sai a ce mai makaruhi. Da haka makaruhi ne a yi haka. Karanta Majmu'u Sharh Muhazzab na al-Imamu An-Nawawi. Wannan shi ma yana daga cikin fatawar da al-Imam al-Hafiz al-Iraqi ya kawo. Sannan Ibn Qudama Ibn Qudama al-Mughni ya bayyana cewa za a iya aswaki akan harshe, za a iya akan haƙori, sannan za a iya aswaki akan dasashi. Mun gane? Akwai abincin da a dasashi ne yake makalewa, can saman harshen ka sai ya makale ya je abin nan. To in ka tashi tun daga can zaka dinga haɗuwa kana kana yi kana yi, amma wurin dasashi ba zaka ce zaka yi shi da ƙarfi yadda ainihin wannan hadisi ya nuna cewa annabi yana dirza harshen shi har ma har ainihin annabi yana ƙara yana a a, ko asuwaki yana ƙara yana a a. To ba haka zaka yi ba, saboda in ka ce zaka madasa shi da ƙarfi zaka ji mai ciwo. Mun gane wannan da kyau? Zaka yi ne birifk birifk, zaka yi dasashin ka ya zama na ƙasa sannan na ciki wurin asuwakin har haƙorinka ta ciki zaka dinga zaka ma asuwaki, ba haƙorinka na waje ba kaɗai, har na ciki. Dan galibi sai kaga haƙorin mutum na waje zaka ga yayi haske yayi fari, amma da aka leƙa cikin sai kaga yayi ja, sai kaga yayi ja ya ja cikin haƙorin shi. To shi ma cikin ana son ka dinga gogewa kana gogewa kana gogewa na ƙasa da na waje. Haka wani zaka ga ya fi damuwa da goge bakin shi na farko farko, haƙoran shi na farko farko, amma an ka shiga can ciki sai kaga sun yi jajajir ba gogewa. A ana son ne ko ina ka dirza shi kawai, haƙorin naka na cikin mataunai ainihin ka dirza su, sannan ta cikin su ma ka dirza. Mun gane wannan da kyau, ƙasa da sama kenan. Allah mu ɗauke sarki ya taimaka. To wannan yana daga cikin ainihin abin da limamu Ibn Qudama ya faɗa a cikin ainihin wato a cikin littafin shi mai suna Al-Mughni. Akwai hadisin da aka rawaito annabi ya ce fa idza sharibtum fashrabu massan wa idza stabtum fastaqu ardan. Wannan hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske wanda ainihin bai tabbata ba. Al-Imam Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo bayanai akan hadisin a cikin littafin shi mai suna Silsilar Ahadith ad-Da'ifa wa Atharuha as-Sayyi fil Umma. Silsilar Ahadith ad-Da'ifa wa Atharuha as-Sayyi fil Umma. Na'am, sannan abin da aka fi so shine a yi aswaki da itacen arak. Idan ba a samu ba a samu itacen da ba zai rina baki ba ko ba zai sa baki ya bashi bashi ba. Idan ba a samu ba, babu laifi mutumin da ya zo alwala ya amfani da yatsan shi wurin ainihin wato aswaki, babu laifi. Ma'ana mutumin da ya zo, dan akwai hadisin da Muhammad Ali Ash-Shawkani ya rawaito a cikin Nailul Awtar, wanda aka rawaito daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara mishi yarda. Ali ibn Abi Talib ya zo yin alwala, da ya zo wurin bakin shi sai ya sa yatsan shi sai ya ainihin diddirje haƙorin shi da dasashin shi, ya goggoga ya goggoga, da ya zo kurkura baki kenan, ya goggoga ya goggoga, sannan sai ya ci gaba da yin alwala. Da ya kammala sai ya ce haka ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin alwala. Wannan Shaukani ya kawo shi a cikin Nailul Awtar. Da haka babu laifi mutumin da bai samu aswaki ba yayi wannan, wannan shi ma babu laifi akan wannan insha Allah ta'ala, saboda hadisin Ali ibn Abi Talib da ya tabbata. Sannan aswakin nan fa ba wai dole sai mutumin da ya alwala ba, ba kuma dole sai wanda zai yi alwala ba. A'a, mutumin da ya taimama kafin a kira sallah zai iya yin aswaki. An nemi ruwa a gari babu, sai kai taimama kafin a kira sallah zaka iya aswaki. Mun gane wannan da kyau? Na'am, haka kana tafiya a cikin daji ko a wani gari, ruwan da kuke tafiya da shi na guzuri ya ƙare, ruwan motan ku ya ƙare, ba ku da ruwa, ba shikenan kawai sai za ku yi sallah. To mun san cewa ya halatta mutum ya yi sallah a duk halin da ya samu kanshi, a duk halin da ya samu kanshi ya halatta kai sallah. To ga ainihin ƙasa nan sai kai taimama, babu ruwa babu kaza, sai ka ɗauki aswakin ka kai aswaki, babu laifi a kai. Haka idan ka samu kanka inda babu ƙasa, inda babu ƙasa kuma ba yadda za a yi ka samu ƙasa ka yi taimama, kuna cikin teku ko kuna cikin kwale-kwale cikin wani ruwa babu ƙasa babu kaza, kuna wani wurin da hali ya kasance, to wannan babu laifi ainihin ka yi sallah a haka. Kuma in kafin ka yi sallah sai ka yi asuwaki. Suka ce duk wannan wurare ne wanda ainihin mutum ka iya yin asuwaki, kuma yin asuwakin sunna ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Na'am. Sannan ana so lokacin da mutum zai yi asuwaki ya kudirce a cikin ranshi cewa zai aswaki ne a matsayin ibada, a matsayin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba a matsayin zai tsaftace bakin shi kawai daga abin da zai sa bakin shi wari ba, a matsayin zai yi ibada.
Ana son ainihin duk wanda zai aswaki ya kudurci haka a cikin ainihin bakinsa. Allah mu ɗauke sarki ya taimake mu. To a nan za mu tsaya jama'a, gashi yadda lokacin ma har ya wuce. Idan Allah mu ɗauke sarki ya kai mu, sai mu tashi a babi na gaba, babun hal yastakul Imamu bi hadarati ra'iyatihi. Shin ko limami zai iya ainihin yin aswaki a gaban mutanen shi wanda yake jagoranci, wanda yake musu jagoranci, limamin juma'a ko limamin idi ko limamin Arafa, ga kuma mutane sun zo wajen shi daga cikin limaman shi, daga cikin mamun shi, zai iya ya ɗauko aswaki yana yi, yana aswakin shi suna magana, yana aswaki suna magana, ko zai iya yi? To shine ainihin al-Imam an-Nasa'i ya kawo wannan. Malaman hadisi suna da wannan uslubu, su kawo babi sai su kawo shi da siga ta tambaya, amma kuma suna son su tabbatar da wani abu ne wanda ainihin mutane suke da kokonto a kai. Mun gane wannan da kyau? Za ka samu wannan a cikin Sahih Bukhari sosai. Imam Bukhari yakan yi ainihin haka. To ga yanan shi ma Nasa'i ya kulla wannan babu. Allah mu ɗauke sarki ya taimake mu. Na'am, akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bayani ne na kan maganan wannan magana na ƙarshe na wajen yin asuwaki da hannu a wurin alwala.
Na'am. Na'am.
Mutum yana cikin alwala, in ya tsaya goge baki, sai ya ci gaba da alwalan, ko kuwa yin asuwakin da hannu kawai, in ka gama asuwakin da hannu sannan ka ci gaba da alwala?
Na'am. Mai tambaya ne ya tambaya baba cewa shin wurin aswaki da ‘yan yatsa da za a yi, za ka tsaya ne ka sa ‘yan yatsan naka ka dirza harshenka da haƙorinka, ka tsaya tsaf ka gama, sannan sai ka ci gaba da kurkuren baki, ko a'a za ka ainihin zuba ruwa ne a bakinka sannan sai ka ruwan yana bakinka kana ainihin gogawa? Mun gane? To yadda hadisin ya zo na Ali ibn Abi Talib a cikin Nailul Awtar na Imam Shaukani, da Ali ibn Abi Talib ya zo kurkuren baki, da ya zuba ruwa a bakin shi sai ya sa kuma yatsan shi kuma yana gogawa, ma'ana ruwan yana bakin kuma yana gogawa. Mun gane wannan da kyau? Ruwan yana bakin kuma yana ainihin dirza hannun shi, yana gogawa, yana gudanar da hannun akan harshen shi. Wannan shine yadda za ka yi. Ma'ana kenan ba in ka zo wanke bakin ne za ka tsaya cik ka ainihin sa yan yatsan ka kai ta dirza ainihin haƙorin, in ka gama sai ka sa ruwan ka kurkura ka yi. A za ka zuba ruwan ne yadda kake alwala, kafin ka zubar da ruwan sai ka sa ainihin yan yatsan ka kana ainihin dirza ainihin yatsan a cikin haƙorinka da kuma saman dasashinka. Wannan shine yadda dai hadisin ya zo a cikin Nailul Awtar na al-Imam Shawkani. Allah madaukakin sarki ya taimaka.
Assalamu alaikum wa ila Ƙarin bayani ne kan wannan ɗin.
Na'am.
Don akwai wani karatu da na fahimci cewa
Na'am. Na'am.
mutum idan yana alwala, ruwan da mutum ya kuskure baki da shi, raguwan ne zai shaƙa a hanci ya fashi.
Na'am. Na'am.
To a nan ka gani a yadda na fahimta,
Na'am.
ka kuskura ruwan, ka kuskura, ka zuƙa a baki, ka kuskura, raguwan ka shaƙa. To wani aiki ne wanda yake idan ka sa a bakin ka shaƙa a hanci, to kana cikin aikin alwala ne a nan, kamar ba daman tsayawa ka sa yatsan ka kuskure bakin. Dama shi ne.
Abin da ya kamata mu fahimta da farko shine abu ne wanda yake mustahabbi.
Na. Na.
Abu ne wanda yake mustahabbi, ma yasabu ala fi'lihi wa la ya'aqabu ala tarkihi. Abu ne wanda aka so ka yi na farko kenan. Sannan nasoshin hadisan sun yi nuni da cewa annabi yana amfani da itace ne yana yin aswaki.
Na.
A nan malaman suna magana ne inda babu itace.
Na.
Mun gane, baka da aswakin arak, baka da aswakin da ake amfani da shi, sai ka zo za ka yi alwala, ka ci gaba da yin alwala. In ka zo wurin wanke baki, ka zuba ruwan a bakinka, ka shaƙa ruwa, to kafin ka ainihin kurkura bakin ka fitar da ruwan na bakinka, za ka iya ka sa yatsanka sai ka goga ainihin bakin akan haƙorinka da kuma dasashinka. Saboda an samu Ali ibn Abi Talib yayi kuma ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Mun gane wannan da kyau? Kenan yanzu da a ce mutum zai zo kurkura baki da shaƙa ruwa, sai ya kurkura, in ya kurkura sai ya shaƙa, in ya shaƙa sai ya face na hancin shi, sai ya zubar da na bakin da ya kurkura. Mun gane wannan? Kenan ba za a ce yayi abin da ba daidai ba, yayi daidai.
Sai dai kuma ya nasa wani lada wanda ainihin ake ta wata sunna da aka samu sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. To shi abin da baba yake cewa, idan ka zuba ruwa a bakinka sai ka shaƙi ruwa a hancinka, kamar zai yi ma wuya kuma a daidai wannan lokacin a ce ka ɗauki ‘yan yatsanka ka sa a bakinka ko? Zai yi ma wuya a daidai wannan lokacin. To idan ka zuba ruwa a bakinka sai ka shaƙa ruwa a hancinka, kafin ka ainihin fitar da ruwan da yake hancinka, dan Annabi ya ce man tawadda'a falyastanshik, kafin ka face ruwan da yake hancinka zaka iya ka sa ainihin ‘yan yatsanka a bakinka ka gurgurza, ka sa a bakinka, ka sa a kan haƙorinka, ka sa a harshenka, a dasashinka, sannan sai ka face na hancinka, sai ka zubar da na bakinka. Mun gane wannan? Na'am, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wannan kamar ba a sa na kan amfani da gawayi.
Na'am. Mai tambaya ya tambaya akan cewa an ba su aki za a yi amfani da gawayi? To gaskiya ba za ka iya amfani da gawayi ba. Ba za ka iya amfani da gawayi ba. Ko da gawayi itace ne ba za ka iya amfani da shi ba. Saboda matsalar da muka karanto a baya cewa duk abin da zai rina ma haƙori ko zai sa haƙorinka ya ɗauki wannan kalan na wannan abin, ko zai sa harshen ka ya zama ya ɗauki wannan kalan na shi wannan abin da aka yi amfani da shi, to ba za ka yi amfani da shi wajen asuwaki ba. Yanzu za ka iya ɗaukan gawayi ka dirza a harshenka? Na'am, za ka iya? Idan ka sa gawayi a harshenka, harshen zai ɗauki kalan gawayin ko ba zai ɗauka ba? Zai ɗauka. Da aka kai da abin da ya tabbata na itacen arak shine abin da ya fi ainihin daidai, ko kuma ka samu wani itace na wata bishiya wanda ba zai rina ma baki ba kuma ba zai samu warin baki ba. Da haka gawayi sai dai ka amfani da shi wajen wanke baki, kamar yadda sanannen abu ne a ƙasar Hausa ko ana amfani da gawayi wajen wanke baki, amma ba wajen yin asuwaki na abin da yake ibada ba. Allah maɗaukin sarki ya taimaka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ni na taɓa jin a makaranta a Samaru shi limamin ya karanta wani hadisi cewa duk wanda ya yi aswaki kafin ya alwala,
Na'am.
ya yi sallar lafiya.
Na'am.
To ita alwalan da aka yi da aswaki aka yi nafila, to in ba ka yi aswaki ba, akwai bambancin sai ka yi sallah nafila 27 kafin ka kai ga wannan wanda aka yi aswaki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ban sani ba.
Na'am, alwala idan mutum ya aswaki sai ya alwala ya sallar nafila. Na'am, shi wanda yanzu yana mukarana ne akan da wanda ya aswaki da wanda bai yi ba koko?
Eh, kan cewa misali mutum kawai zo kawai ya yi alwala ba tare da ya aswaki ba, sai ya zo ya nafila kafin ya yi sallan farilla.
Na'am. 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 Na'am.
To da kuma wanda ya yi aswaki sannan ya yi alwala ya zo ya yi sallan nafila da kafin farilla, sai yake cewa ita sallar da aka yi na nafila da aswaki sai ka yi guda 27 kafin da ka yi wanda aka yi da aswaki na wanda ba a yi da aswaki.
Na'am. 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 Sai ka yi 27 kafin ta?
Ta kai wannan wanda aka yi aswaki.
Kan kai ga wanda ba a yi da aswaki.
Na'am. To, da farko na mai tambaya ya tambaya kan mutumin da ya asuwaki sai ya sallan nafila sannan sai ya sallan farilla. Sai aka samu kuma mutum na biye bai asuwaki bai sallan nafila sai ya sallan farilla. Ya ji wani daga cikin manyan malamai yana ba da fatawa akan cewa wanda bai yi asuwaki bai ya nafila ya farilla, to sallar shi ladar ba zai kai wanda ya asuwaki ya nafila ya farilla ba. Har wanda ma ya aswaki ya nafila ya farilla sai ya zama ya samu lada ninkin 25 ko sai ya fi wanda bai yi ba har zuwa su 25. To da farko dai akwai hadisin da al-Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan cewa so da dama mutum zai yi sallah, so da dama mutum zai yi sallah amma bai da komai na sallar sai dai illa ushuruha, sai dai lada 1/10 na sallah. Wani zai yi sallah bai da komai na sallah sai dai 1/8 na sallah. Wani zai sai dai 1/7, wani 1/6, wani zai samu rabin ladan sallan shi, wani zai samu ladan sallan shi gaba ɗaya. Mun gane wannan da kyau? To duk abin da aka ce ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi na sunna, wanda zaka ji an ce kaza mustahabbi ne, sunna ne, to wa'annan abubuwan ne wanda zaka ga wasu suna yi wasu kuma ba su yi ba.
Da haka in ni yanzu ne asuwaki ne nafila ne kaza ne sallah azhar, kai kuma baka yi asuwaki baka yi nafila ba, ka zo kai sallah azhar, ladan sallah ta azhar sai ta fi taka. Mun gane wannan da kyau? Dan ita sallah tana farawa ne tun daga me? Tun daga tsarki. Tun daga tsarki sallah take farawa. Tun lokacin da ladan ya fara kiran sallah, wanda yake bin kiran sallar ladan, ladan shi sai ya fi wanda baya bin kiran sallar ladan. Wanda bayan da ladan ya kammala kiran sallah ya ma annabi salati, ya addu'ar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai zai cece ka, ladan shi a wannan sallan sai ya fi wanda bai yi haka ba. Da haka irin wayan abubuwan ne wanda zaka ga mutane ba sa ɗaukan su da muhimmanci ko ba sa abun nan, su ne wanda aka tattara ladan sai ka ga ainihin ni na yi sallah ina da cikakken lada, kai kuma ka yi sallah mun yi tare da kai ainihin kana da 1/10 ko kana da 1/8. To cewa wanda ya aswaki ainihin ya sallar nafila sai ya farilla, sai ya fi wanda bai yi ba, ladan shi sai ya fi wanda bai yi ba da 25. Wannan ana buƙatar ya kawo dalili, dan kamar yadda bayanan da na yi a baya shine abubuwan ibada tauƙifi ne, ba ka ijtihadi. Da abin da ka kawo sai ka ce Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma babu shakka duk wanda ya aswaki ya sallah, ladan shi yafi wanda bai aswaki ba. Wannan babu kokonto akan wannan. Wanda ya aswaki ya sallah, ladan shi yafi wanda bai aswaki ba. Amma wanda ya aswaki zai samu lada 25. Wannan ana buƙatar ainihin hadisin da ya nuni akan haka, ko ya bayanin cewa wanda ya aswaki zai samu lada 25. Duk abin da ya shafi ibada fa jama'a babu ijtihadi a ciki. In dai abu ya shafi ibada ne, sai dai abin da ya zama abubuwan da yake da alaka da ibada da mu'amala ko wani abu makamancin wannan, amma babu ijtihadi a ciki. Yanzu misali, me yasa malaman hadisi suka ce idan sahabi yayi wani abu na ibada ana ba shi hukuncin ya gani annabi yayi ne sallallahu alaihi wasallam? Saboda abu ne wanda sahabbai ba za su kirkiro wani abu na addini su yi wanda annabi bai yi ba. Mun gane wannan da kyau? Haka duk abin da ya shafi gaibu, ba ka ɗaukar wata aya kawai ka fahimce ta yadda ka fahimta. Ba wanda ya taɓa fahimta yadda ka fahimta. Kawai ka ce ai za mata za su haihuwa aljanna, ba inda aka taɓa faɗan wannan karatun. Babu inda aka taɓa faɗan wannan karatun wai mata za su haihuwa aljanna. Wannan duk yana daga cikin kurakurai wallahi. Abubuwa ne tauƙifi, sai kana da nassi. In dai babu hadisin da ya faɗa haka, sahabbai duk ba su fahimci haka ba, tabi'ai duk ba su fahimci haka ba, sai kai yanzu ka ɗauki wata aya kawai ka ce ai wa fiha ma tashtahi al-anfus wa talazzul a'yun. Wallahi kuskure ne, ba daidai ba ne. Wallahi ba daidai ba ne. Da haka yanzu ni iya abin da zan iya faɗa akan wannan shine hadisan da muka karanta ba su yi nuni akan cewa wanda ya aswaki zai samu lada 25 akan wanda bai yi ba. Amma in ya zama shi yana da hadisai, to za mu ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In yana da wani dalili sai mu ya zama mun samu ƙarin ilimi kenan ko? Idan kuma bai da dalili, to kaga za mu bayan mai magana shi, fahimta shi ne wanda ya fahimta, ba za mu ɗauka ba insha Allah.
Ai dama hadisi ne ba yake karanta mana.
Na'am, a hadisi yake karanta daban, hadisi ya kawo akan matsalar daban. Abubuwa ne guda biyu.
Hadisai ne irin na lubabul hadis.
Yawwa.
Shi ne yake abin nan ka kuma da sunaye.
Yawwa, to.
Shi ne.
To, ba su tabbata ba. Kaji malamin hadisi ya ce ba su tabbata ba. Allah mu ɗauke sarki ya taimaka. Anan za mu dakata insha Allah. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.